إن هذا لفي الصحف الأولى.
Wallahi wannan abin da ake muku wa'azi da shi yana nan a cikin takardu na farko waɗanda Allah ya saukar tun kafin Alƙur'ani.
صحف إبراهيم وموسى.
Irin takardun nan na Annabi Ibrahimu da kuma takardun da aka bai Annabi Musa a Taura kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Yalla labarin mai lullubewa mutane da halayenta ya zo maka.
وجوه يومئذ خاشعة.
Fuskoki a wannan rana dukkaninsu masu kaskantar da kansu ne ga Ubangiji.
عاملة ناصبة.
Ma'abociyar aiki ce, aikin da yake na wahala.
تصلى نارا حامية.
Wanda za ta shiga cikin wuta mai tsananin zafi.
تسقي من عين آنية.
Wadda ake shayar da ita daga idaniya mai tsananin zafi.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Ba su da wani abinci sai daga harɗunguwa, wato wata harɗunguwa ita bishiyar ƙaya ce mai matuƙar maƙaƙi da ɗaci, wadda an ce hatta raƙumi da Allah ya hore masa cin ƙaya, to baya cin ta. Komai yunwa da raƙumi ke ci baya cin wannan bishiya ta dari'u. Ana kiranta harɗunguwa, kuma saboda kasancewa ta ma annoba a ƙasar Tihamata ma gaba ɗaya Allah bai yi ta ba. A wani yankin can daban Ubangiji ya ta. Eh.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Ita wannan wato ƙaya da za a ba su ‘yan wuta ba ta ƙimantarwa, ba ta wadatarwa daga yunwa.
وجوه يومئذ ناعمة.
Fuskoki a wannan rana nau'i biyu ne, akwai wadda take ma'abociyar ni'ima, tana haske.
لسعيها راضية.
Mai yadda da aikin nan nata a duniya.
في جنة عالية.
To wannan fuskar ta tabbata tana cikin aljanna maɗaukakiya.
لا تسمع فيها لاغية.
Ba ka jin wani abin da yake na wasanni na sururu, abin nan, surun bahana da za a dinga yi a cikin shan giya ta aljanna.
فيها عين جارية.
Idaniya mai kwarara ta tabbata a cikin wannan gida na aljanna.
فيها سرر مرفوعة.
Ga gadaje ababen ɗaukakawa, zatinsu da alƙadarinsu da muhallinsu a cikin aljanna.
وأكواب موضوعة.
Ga kuma kofuna ababen ajiyewa waɗanda suke ba marƙa a jikinsu.
ونمارق مصفوفة.
Ga kuma abin da suke na wato namariƙu, su ne abin nan matasai ababen jerawa a gare su.
وزرابي مبثوثة.
Da kuma dardumai ababen shimfiɗewa a gabansu waɗanda aka sa musu geza a kansu.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
Shin mutane ba sa duba na izina zuwa raƙuma su ga yaya Ubangiji ya halice su, su ga irin mamakan da Allah ya binne a cikinsu?
وإلى السماء كيف رفعت؟
Sai duba zuwa sama su ga yadda Allah ya ɗauka ta. Shi raƙumi Allah ya binne abubuwa masu ban mamaki a cikinsa. Kuma saboda su mutanen Makka mutane ne wanda sun saba da mu'amala da raƙuma. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ja hankalinsu akan cewa su duba irin mamakansa da ya cunkusa a cikin raƙumi. Daga irin mamakan da Allah ya masa, shi raƙumi wato yana jure wa tafiya a cikin sahara. Dama yawancin ƙasashen Larabawa sahara ce. Saboda haka sai kiransa wato safinatul arabi, jirgin ruwan safinatul sahara, jirgin ruwan sahara, haka suke mai kirari, jirgin ruwan sahara. Raƙumi zai tafiya a cikin hamada komai tudunta, sannan baya nutsewa a cikinta. Kuma komai tasowar iskar hamada, Allah ya yi masa hatta akwai gilas a cikin gidansa. Za ga gidansa a buɗe amma akwai gilas. In hamada ta sai ya sa gilashin. Idansa a buɗe amma kuma yashin ba zai shiga idansa ba. A cikin jikinsa Allah ya yi masa abin da wato idan zafi ya zafi, zafi ya dame shi, to akwai wata ma'ajiya da Allah ya bashi wanda yake tara sanyi a cikin cikinsa. Sai ya fito da sanyi, sai ya dinga sanya jikinsa in zafi ya zafi. In kuma sanyi ya sanyi, akwai wata ma'ajiya, ina da wani sto da Allah ya masa wanda zai dinga fito da ina dumama jikinsa da shi. Komai zafin sahara ba za ta dame shi ba, komai sanyin kankara ba za ta dame shi ba. Haka Allah ya masa wannan baiwa. Kuma wato abu ne mai wato yana da ba shi da mantuwa. Idan mutum ya cuci raƙumi, in ya kai masa wata illa da ka cutar da shi, in za a shekara 10 ya ganka ya gane ka, duk sanda ya samu dama sai ya rama. Haka yake, ina da riƙo. In aka yi masa alkhairi ina riƙewa, ya san mai masa alkhairi. In kuma aka cutar da shi to sai ya rama, ko bayan lokacin ya samu dama sai ya rama. Eh, kuma akwai irin wanda muka sani na ƙasashen Larabawa, shine dai mai tozo ɗaya. Akwai wanda yake kuma aka yi shi a can ƙasashen wani yanki na ƙasashen duniya irin su Mongolia.
Za a gan shi tozo biyu ne da shi. Saboda haka wannan in ka same shi, ba ka da buƙatar ma sai ka sa mai siddi. Allah ya riga ya mai siddi, so tozo biyu ne, ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Haka Allah ya shi. Ga wasu wani gashi nasa mai laushi, sai ka ji kamar katifa an kawo shi. Eh, haka Allah ya masa wannan abubuwa. To saboda haka Ubangiji ya ce su duba su ga irin abin da ya yi, gwaninta sa da ikonsa da ya sa a cikin raƙumi, yanda ya su dogo, ake masa wuya dogo daidai da irin tsawonsa. Idan da a ce yanda Allah ya raƙumi dogo, Allah ya zo ya masa wuya irin wuyan rago, sai ya muni, ba zai kyau ba. Inda aka masa doguwar kafa, sai aka masa dogon wuya, aka masa guntuwar jela. Ina da mamakai da yawa da Allah ya ji a cikinsa. Kuma ina cin wasu siyasa har magana yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da ya dame shi kan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dame shi manzo Allah kuma ya bashi amsa, ya fahimci manzo Allah, manzo Allah ya fahimce shi, sallallahu alaihi wasallam.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Su duba zuwa duwatsu su ga yadda Allah ya kafa su a cikin ƙasa.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Su duba zuwa ƙasa su ga yadda Allah ya shimfiɗe ta.
فذكر إنما أنت مذكر.
To ya sallallahu alaihi wasallama, ka tunatar, lalle kai mai tunatarwa ne.
لست عليهم بمسيطر.
Kuma kai ba mai tilasta ne gare su kan ba da gaskiya ba. Wa'azin da ya kawai shi Allah ya aiko ka da shi, kai wa'azi ka nusar da su Ubangiji.
إلا من تولي وكفر.
Sai dai wanda ya ba da baya kuma ya kafirce, to wannan
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah zai masa azaba, azaba mafi girma, azabar lahira kenan.
إن إلينا إيابهم.
Wallahi komo wasu ta tabbata ya zuwa gare mu.
ثم إن علينا حسابهم.
Sannan yi musu hisabi ya tabbata a gare mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والفجر.
Allah yana rantsuwa da alfajirin kowace rana.
وليال عشر.
Ina rantsuwa da darare guda 10 na watan Zulhijja.
والشفع والوتر.
Ina rantsuwa da cika, ina rantsuwa da mara. Shine abin da yake biyar, wato mara kenan. Biyu cika kenan. Hudu cika, bakwai mara.
والليل إذا يسر.
Ina rantsuwa da dare lokacin da ya taho, ya taho da duhunsa.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Shin a cikin wannan akwai rantsuwa ga mabucin hankula?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Duba ka gani ya Ubangiji ya aikata ga Adawa.
إرم ذات العماد.
Iramu dogwaye ma'abuta tsawo kamar dabinai, zangan zangan, haka Allah ya so.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Wanda Allah da kansa ya nasanta ya ce bai taɓa halitta irinsu a cikin ƙasa, a cikin garuruwa ba. Da kansa ya ce bai mutane ƙarfafa kuma dogwaye irinsu ba.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Da kuma Samudawa wanda suke yanke katon dutse a cikin zaza. Ba Samude ne zai ɗauki dutsen da ya fi girman mota, irin manyan motocin na kamar jib jib haka, sai ya rungume shi da hannu ɗaya, kai shi inda ya ga dama ya jefar da shi saboda tsananin ƙarfi. Shine jabu sara ɗin qata'uha, su ɓamɓaro shi da hannu su jefa shi inda suke buƙata.
وفرعون ذي الأوتاد.
Da kuma Fir'aun ma abocin tarako da yake azabtar da waɗanda ya tsana da su.
الذين طغوا في البلاد.
Wanda suke shishigi a cikin ƙasashe da ɓanna da kisa da wanansa.
فأكثروا فيها الفساد.
Suka yi wata ɓanna a cikin ƙasa da sabon Ubangiji.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Waɗannan sai Ubangiji ka yi zuba bulalar azaba a kansu.
إن ربك لبالمرصاد.
Wallahi Ubangijinka yana nan a madakata, wato yana nan a wata kwana inda duk inda ka zaga ka zaga shi ka biyo ta nan, sai ya gamu da kai, sai ka gan shi, sai ya ganka, kuma ya tambaye ka. Walaysa bainaka wa bainahu turjumanu. Akwai tambaye da shi maka kai da shi ba dan tafinta tsakaninku da shi.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه.
Amma shi mutum idan ubangijinsa ya girmama shi, wato ya jarrabe shi, ya girmama shi, ya da shi daɗi,
فيقول ربي أكرمن.
Sai dinga cewa Ubangiji na ya girmama ni.
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه.
Amma fa idan Allah ya jarrabi bawansa, ya takura arziki a gare shi,
فيقول ربي أهانن.
Sai ya tafi yana cewa ubangijinsa ya wulaƙanta shi.
كلا.
Allah ya ce lamarin ba haka yake ba. Ai wulakantarwa ta, inji Allah, ba ta wajen na hana ka abin duniya ba ce. Wanda a da yawa wanda Allah yake shimfiɗa masa abin duniyar, ya ba shi damar, ya ba shi ikon, amma kuma Allah baya ƙaunarsa, wulakantacce ne a gurin Allah. Da yawa wanda za ka gan shi Allah ya takura masa a cikin rayuwa, ya kuntata masa a cikin rayuwa, amma kuma mai girma ne gurin Ubangiji. Rubba ash'atha agbara law aqsama ala Allahi la abarra. Manzo Allah yana cewa da yawa Allah ya yi bayan da in ka gansu za a gansu kansu wato burutse, kayansu dukun dukun, amma matsayin wannan gurin Allah, girmansa gurin Allah, inda muke ɗin nan yanzu a nan, don misalin Kano da ba taɓa ganin irin yanayin nan da muke gani a ƙasashen Turai, a ga kankara tana sauka ko, inda zai ce Ubangiji ina nan, wallahi Allah sai ka saukar da kankara irin wadda kake sakawa a Rasha, to wallahi Allah sai ya kankarar. Allah ba zai bar shi ya kari a cikin rantsuwarsa ba. Matsayinsa ya kai matsayin gurin Allah subhanahu wataala. Akwai su da dama, amma an ka gan shi a hanya sai ka tunkuɗe shi ma. Eh, saboda haka gashi Allah zai mana bayanin menene wulakanci a gurinsa. Akwai abubuwa wanda in ka gansu, to in mutum ya samu kansa a wannan, to Allah ya wulakanta shi. Akwai kuma abubuwan da in mutum ya samu kansa a cikin wannan, to Allah ya girmama shi. Za a gaya mana su yanzu.
بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce bari dai ba kwa girmama maraya. Idan mutum ya samu kansa a matakin ba ya girmama maraya, haƙƙinsa, idan wata dama ya samu an ba shi haƙƙin maraya, aka ce ajiye adana, Allah ki samu dama ya cinye, to Allah yana wulakanta shi. Alƙali ne shari'a ta zo gabansa, yake amfani da damar da ya samu damar an ce ga abin da yake na maraya ne, ya handame shi cinye, to Allah ya wulakanta shi. To wannan shine abin da yake na wulakanci a gurin Allah subhanahu wataala.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Ba ku kwaɗaitar da kanku ko waninku akan ciyar da miskini mabukaci. Wannan shi ma alama ce ta wulakanci ga wanda Allah ya jarabe shi da wannan.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ku dinga cin kuma gadon magada ci hayam hayam mai yawa, da ya faɗo hannunka mutum ya cinye.
وتحبون المال حبا جما.
Muna son dukiya so mai tsananin yawa. To shi ma duk alama ce ta wulakancin Ubangiji wanda Allah ya jarabe shi da tsananin son dukiya.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce tsawa, wallahi lokacin da aka dandake ƙasa dandakewa dandakewa.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Lamarin Ubangijinka ya zo da mala'iku sahu sahu sahu.
وجيء يومئذ بجهنم.
Kuma a wannan rana aka zo da wutar jahannama, ana janta da sarƙoƙi 70,000 a hannun mala'ika 70,000, suna janta tana jansu, tana yunƙurin kafin a raba nata rabon a bata, ta yi wani yunƙuri ta taho ta faɗa cikin al'umma ta kwaso wanda nata da wanda yake ba nata ba.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
A wannan rana ne mutum yake tana abin da aka gaya masa na wa'azi, a ran ne yake wa'azantuwa. Allah kuma ya ce to me amfanin wannan wa'azantuwa ta sa wannan rana? A duniya ake so ya wa'azanta, amma a wannan rana in ya wa'azanta, wa'azantuwa ta bata da amfani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
A ran nan zai dinga cewa ina ma ya gabatar da aikin alkhairi a cikin rayuwarsa.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
To fa a wannan rana ba wanda zai wata azaba irin azaba da Allah zai yi.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Babu wani wanda zai ɗauri irin ɗaurin da Allah zai yi wa ɗan wuta a ran nan.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Amma kuma a wannan hali ana cikin wancan bala'i a ɓangare na hagu, to kuma ga kuma ɓangare na dama, su kuma ga abin da ake cewa da su. Allah yana cewa ya ke wannan rai mai nutsuwa, wadda ta nutsu da imani da ni, da yadda da ni, da yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Ke kuma koma ki tafi zuwa mahaliccinki, kina yadda jiya da abin da Ubangiji ke baki, kuma kina abar yaddawa da irin abin da kika yi da abin da Allah ya baki na sakamako.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ki shiga cikin bayina, ki shiga aljannata. Allah ya samu daga cikin su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Sallallahu alaihi wasallama annabi ne kai a wannan gari na Makka lokacin da ba su ke niyyar umra ko hajji a cikin
ووالد وما ولد.
Da mahaifi da abin da ya haifa. Mahaifin nan a bisa wato fasararsa shi ne Annabi Adam. Abin da ya haifa shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana rantsuwa da su.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Allah ya ce wato sakamakon rantsuwa tasa, wallahi ya halicci mutum a cikin tsananin wahala, shi ne wato Kaladatu ɗan Asiru.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
Shi Kaladatu ɗan Asiru yana ta cewa babu wanda yake da ikon da zai kama shi ya azabtar da shi.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Yake koma yana cewa ya halaka dukiya mai ɗimbin yawa a cikin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Yanzu Kaladatu yana ta cewa ba wanda ke ganin sa.
ألم نجعل له عينين؟
Allah ya ce ai ba ma wani ba, shi kansa mun ba shi idanu guda biyu, wanda duk abin da ya yi na sharri ko alkhairi ina kallo idanunsa.
ولسانا وشفتين.
Mun ba shi harshe, mun ba shi wato labba guda biyu.
وهديناه النجدين.
Mun shirye shi zuwa tafarkai ɗayan biyu, ko dai alkhairi ko kuma sharri.
فلا اقتحم العقبة.
To me yasa tun a duniya bai yi ƙoƙari ya kutsa tsauni ba? Ma'ana me yasa bai ƙoƙari ya aikata aiki mai nauyin alkhairi ba?
وما
Ya bar dama ta wuce shi.
وما أدراك ما العقبة.
Ya san da kai menene ake cewa da shi kutsawa cikin tsauni a tsallaka shi?
فك رقبة.
Shi ne ka samu bawa ko baiwa wanda suke buƙata a tausaya masa, ‘yanta su, ka ‘yanta shi a saboda Allah.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Ko kuma ciyarwa a cikin rana ma'abociyar yunwa ake da buƙatar ciyarwa, wato ka taimakawa wanda ba shi da shi, ka ji buƙatarsa a lokacin da ake cikin tsanani, kamar halin da muke ciki a yau. Lokaci ne wanda ya kamata duk wanda yake da hali to ya taimaka wa gurin ikonsa. Kuma alhamdulillah, wato muna yi wa Allah godiya a wannan yanayi da ake ciki, aka samu kai a ciki, babu shakka da kuma mutane gwargwadon iko sun ta taimaka. Abin da aka yi nan ya yi kyau, haka Allah yake so. Kuma na faɗa a cikin irin waɗanda suka yi wannan, suka taka wannan rawa ta gani, har da wanda ba musulmi ba. Wani babban ɗan siyasa a Kaduna ya tanadi abinci mai yawan gaske, kuma a cikin gidansa ya dinga kiran mutane, ana ta ba su, ana ta ba su, kuma cikin tsari ba tare da wulakantar kowa ba. Ka zo a baka ka fita, a baka ka fita. Ya kawo jami'an tsaro, aka yi abin cikin tsari, aka ba mutane da yawa, ba musulmi ba ne, amma kuma ya kuma Allah ne muna da wannan abu. Saboda shi aikin alkhairi da musulmi da musulmi ana tarayya a cikin bambanci kawai na musulmi nan da musulmi ba. Idan musulmi ya yi, yana da cikin biyu, za a ninka masa abin da ya a duniya, a lahira kuma Allah ne mai sakamako. Amma idan ba musulunci, sai a ninka maka abin da kai a duniya, amma a lahira ba ka da sakamako. Amma za ka gani abin da kai da kanka za ka gani. Saboda haka abin da ya kyauta.
يتيما ذا مقربة.
Ci da maraya ma'abocin kusanci zuwa gare shi na zumunci.
أو مسكينا ذا متربة.
Ko kuma mabukaci ma'abocin talauci, ya tufatar da shi, ya ciyar da shi.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
An ji ko? Ya zama ya yi wannan aiki na ciyarwa saboda Allah, kuma sannan ya zama daga cikin da suka ba da gaskiya da Allah. Suke wasiya da wato haƙuri, suke wasiya da abin da ke na rahama.
أولئك أصحاب الميمنة.
Waɗannan ma'abota ababen sifantawa da wannan sifa su ne ‘yan dama, Allah sa mu daga cikinsu.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Su waɗanda suka kafirce da ayoyinmu, waɗannan su ne ma'abota hagu.
عليهم نار مؤصدة.
Wannan wuta abar kullewa ta tabbata a kansu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والشمس وضحاها.
Allah yana rantsuwa da rana, yana kuma rantsuwa da walhata.
والقمر إذا تلاها.
Yana rantsuwa da wata lokacin da ya bita.
والنهار إذا جلاها.
Yana rantsuwa da wuni lokacin da ya yaye abin da yake da haskensa a cikin yau abinci.
والليل إذا يغشاها.
Yana rantsuwa da dare idan ya lulluɓe rana da duhunsa.
والسماء وما بناها.
Allah subhanahu wa ta'ala yana mana rantsuwa, yana rantsuwa da rana, yana kuma rantsuwa da walhata. Ta ranar nan da wata wato abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci, wanda aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi. Rana da wata wasu ayoyi ne guda biyu daga ayoyin Ubangiji. To shi dai misali idan muka ɗauki ta ranar nan, wanda masu kwakule-kwakule da bincike-bincike akan irin waɗannan mamakai na Allah suke yi, sun gano cewa rana wato samuwarta, wato halittarta ya kai kimanin shekara biliyan 4 da miliyan 400 da wani abu. Biliyan 4 da miliyan 400 da wani abu samar da ita. A duba a ga irin ayar da Allah ya yi ƙasar. Yau a duniya duk mutum da yake samar da haske, kamar wanda ake samar da ta hanyar wato injina wanda ke da alaƙa da koguna da ruwa, idan da za a ce babu wannan injin da ruwan da ke motsa injin da ke ɗauko da wutar, ai wutar tsayawa ce. Ko kuma waɗanda ake ba da wutar ta hanyar ba su gas da ake man gas, shi ma daga nan da aka daina ba da gas ɗin, hasken na tsayawa ne. To ita ko wannan rana da Allah ya yi shekara biliyan 4 da wani abu, wani irin makamashi Allah ya sa mata take ta ci tun daga sanda aka yi ta waɗannan balayin da shekaru, aka yi ta amfanar da al'umma tun ba kowa a duniya, ba kowa ba komai a cikin, zuwa yau ba ta daina wani hidimar ta. Wannan wata aya ce babba da Allah yake nuna mana. Kuma a yau a duba irin sura da Allah ya mutane ta kan rana din, yadda ya zama ƙasashe, wato ita wutar lantarki ta zama wata zinariya a ƙasashen, wato ƙasashe masu tasowa irin namu, ba mu da ita. A duba dai a ga yadda aka dinga fama da cikin farko azumin, yadda aka dinga fama da rashin musiba iri iri da ɗanɗana a sakamakon rashin isasshen lantarki. Yin shekara kusan 30 lantarki ta wuta 'yan Najeriya. Abin kunya, abin kunya. Arzikin da Allah ya ƙasar mu tun ya kamata a ce mun shi wannan matsayin, amma har yanzu maganar lantarki ake. Akwai ƙasashen da suka taso wato kafin Najeriya ne, kafin ƙasar sun taso, amma yanzu motoci suke kerawa duk su koyan nan duk a bayan Najeriya suka taso. Dubai ɗin nan yan shekaru ɗan shekara yan kaɗai ne shekara 25, shekara 30, Dubai hamada ce, sahara ce, amma kan bai muna da buƙatar tsananta addu'a da kai tunani kan neman Allah ya ba mu jagoranci.
Amin.
Shi ne ba ga mu ta addu'a kuma da ɗauki wato aƙidar a cikin zukatanmu yadda za mu taimaka da tunaninmu da tsarinmu da kuma wato mai da hankalin mu akan yadda za mu Allah ya ba da shugabanci na gari wannan ƙasa. Muna da buƙatar Allah ya magance mana.
والسماء.
A wannan yanayi Allah shi taimake mu da ita. Hanyar solar ne yanzu Allah ne kaɗai ya san irin matsalolin da suka warwarewa. Abinda wutar NEPA ta kasa. Amma kuma sola ana samun taushi, ana samun mutane suna samun cikin sauƙi. Inda ake sola da a ce solar nan da ake samu ita ma biya za a ɗauka ko sai kayan da za ka samu. Nawa za a tara da kanta? Miliyan nawa za a samu? Taushi ne da wata hanyar ta tsananta Allah zai kawo ta hanyar kuma taushi inda za a samu sauƙi da ya warwarewa a ciki. Mu ta addu'a Allah ya duba ƙasar mu duban rahama, duban alheri.
Amin.
والسماء وما بناها.
Ina rantsuwa da sama da wanda ya gina ta, shi kenan za ta subhanahu wa ta'ala.
والأرض وما طحاها.
Ina rantsuwa da ƙasa da wanda ya shimfiɗe ta, Ubangiji kenan.
ونفس وما سواها.
Ina rantsuwa da rai da wanda ya daidaita ta, shi kenan za ta subhanahu wa ta'ala.
فألهمها فجورها وتقواها.
Ya kimsa mata saɓa wa ubangijinta da kuma biyayya ubangijinta.
قد أفلح من زكاها.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ya saka cewa wallahi wanda ya tsarkake zuciyarsa da dukkanin zunubai, ya wanke ta daga irin abin da yake na cutuka a cikinta, wallahi wannan ya rabauta.
وقد خاب من دساها.
Kuma wallahi wanda ya tirsasa ransa ya binne ta a cikin saba wa Allah, abin da take so na sabo shi ke so, wannan ya wulaƙanta ya tafi.
كذبت ثمود بطغواها.
Samudawa sun ƙaryata annabin su saboda shishigin su.
إذ انبعث أشقاها.
Lokacin da mafi tsiyatuwarsu ya zabura ya miƙe.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Manzon Allah ya ce da shi wannan taguwa ce ta Ubangiji, shi na Annabi Salihu. Kuma wannan taguwa ko taguwa ce ta Allah. Ku bar ta da ran shanta.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Amma sai suka karyata annabin nasu. Sai suka sare wannan taguwa da umarnin su gaba ɗaya, suka sa wani shi kudaru don ya sare wannan taguwa. A sakamakon wannan Ubangiji kuma sai ya gurguza a kansu. Damdama alaihim. Damdama alaihim. Itilafun lafzi ma'al ma'ana. Allah subhanahu wataala irin wato hikimarsa da yake ya cika alƙur'ani da ita, wato abin da suke ce masa itilafun lafzi ma'al ma'ana, sai ya kawo maka wata ma'ana, sai ya kawo maka lafzin da zai dace da ita. Idan wato abu ne mai taushi, mai laushi, sai ya kawo sunan da yake da wannan taushi da laushi. Misali kamar wannan iya ta aljanna. Yin ta aljanna. Salsabil. Salsabil. Da kayan salsabil ya san wani abu ne mai daɗi. Salsabil. Giya ce ta aljanna. Abu ne mai daɗi ta salsabil. Amma nan da yake bala'i ne sai fadda mutum alai. Ka san ko ba san larabci ba. Ka san wani bala'i ne. Musiba ce, ba alheri ne. Fa kubkibu hum fiha wal gawun. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tallahu nan ka san wata magana ce. Akwai irin da dama cikin Alƙur'ani. Magana yake da hikima da azanci da ƙololuwa na ƙarshe.
فسواها.
Ya daidaita ta.
فلا يخاف عقباها.
Allah baya tsoron mai bincike idan ya hukunci, baya tsoron wanda zai zo bincike a kan ya hukunta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والليل إذا يغشى.
Allah yana rantsuwa da dare lokacin da ya duhunta.
والنهار إذا تجلى.
Yana rantsuwa da wuni lokacin da ya yaye da haskensa.
وما خلق الذكر والأنثى.
Yana rantsuwa da wanda ya halicci namiji da mace. Annabi Adam kenan da Hawwa. Ko dukkanin maza da dukkanin mata.
نعم. إن سعيكم لشتى.
Wallahi aikin ku ya kasance mai bambantuwa ne.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Aikin ku mai bambantuwa ne. Wani kyakkyawa ne, wani kuma mummuna ne. Amma daga cikin ku duka wanda ya ba da haƙƙin Allah, ya tsoraci Allah, ya gaskata da kyakkyawan kalma, kalmar la ilaha illallah Muhammadu sallama, wannan da sanan za mu hore shi zuwa aljanna. Allah ya sa mana cikin su.
Amin.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Amma wanda ya rowa da haƙƙin Allah, sannan kuma wato ya wadatu da dukiyarsa ga ladan Allah, ya ƙaryata da kyakkyawan kalma, da sannan za mu hore shi zuwa abin da yake na wato tsanani, shi ne shiga wuta.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Kuma dukiyarsa ba za ta wadata masa komai ba sanda yake gangarawa cikin wuta.
إن علينا للهدى.
Wallahi shiriya ta tabbata a gare mu, ji Allah.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Kuma wallahi duniya da lahira dukkanin su namu ne, ji Allah, wanda ilimin su ba daga Allah ba ya yi kuskure ba.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Na tsoratar da ku wuta mai zaɓaɓɓaka.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Wanda ba abin da ke shigarta sai mafi tsiyatuwa.
الذي كذب وتولى.
Wanda ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba da baya ga barin imani da shi.
وسيجنبها الأتقى.
Sannan za a nisanta mai tsoron Allah daga barin shiga wuta.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Wanda ke ba da dukiyarsa kuma yana tsarkake ta saboda Ubangiji.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Lokacin da sai na Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Ya sai na Bilal al-Habashi. Ana masa gashin kuma ana wulaƙanta da shi a saboda Allah. To sai ya siye shi, ya yanta shi a saboda Allah. Sai munafukai suka fara cewa ai yayi wannan biyadin lahu fihi, saboda wani alaƙa da ke tsakaninsa da shi a zamanin jahiliya. Shi ko Allah subhanahu wataala ya san sai na Abubakar bai wannan ba sai saboda shi. Saboda haka sai maza maza ya tsarkake As-Siddiq al-Akbar. Yace wato bai yi wannan abin da ya yanta wannan ba, wato sai dan neman yardar Ubangiji mafi ɗaukaka. Ba wani abin da ya nota ni'ima da yake neman ya saka masa a kanta, saboda Allah kawai.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Bai yi wannan ba sai neman ladan ubangijinsa maɗaukaki, ko da sannan Allah zai jira abin da ya masa kyakkyawan sakamako ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والضحى.
Lokacin da wannan sura ta sauka, sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato bayan daga kanta zuwa duk da za ta bayanta, sai manzo Allah ya haɗa kabbara. Bismillah Allahu akbar. Ina kakara da bismillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma yakan yi kabbara ne kawai. Saboda haka sai aka sunnanta cewa da sanda za mu karanta wata sura ko bayan wannan, sai mu yi kabbara kamar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi.
والضحى.
Allah yana rantsuwa da lokacin walha.
والليل إذا سجى.
Yana rantsuwa da dare lokacin da ya duhunta da duhunsa.
ما ودعك ربك وما قلى.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Wallahi Ubangiji ka bai ban kwana da kai ba. Ubangiji ko bai ƙi ka ba. An ce lokacin da wahayi ya jinkiri har sati 2 wahayi bai sauka ba. Sai suka fara yau suna cewa wadda a wurin kuwa kalahu. Ubangiji na su bai ban kwana da shi ya ƙi shi. To shi ne sai Allah ya rantsuwa. Ina rantsuwa da wani ina rantsuwa da dare sannan ya duhunta. Ubangiji ka bai ban kwana da kai ba. Sannan bai ƙi ka ba.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Kuma abin da Allah ya tare da maka na karamcin lahira ya fi alkhairi daga abin da ya tare maka na duniya.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Kuma da sannu Ubangiji ka zai ta baka, ya baka ceto, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, har sai ka ce ya ishe ka. Shi ne ke cewa idan la arda wa min ummati fi nar. Allah ya yi alƙawarin cewa zai bani ceto kuma zan dinga ceton na sai na ce ya ishe ni. To tun da haka ne kuwa ba zan ce ya ishe ni ba a halin in na ga ɗaya daga jama'a ta ya rabu a cikin wuta. Sai na fita kowa. Wannan ita ce malamai suke cewa ita ce arja ayatu fi kitabillahi. Ayar da ta kusanta kowane bawa zuwa rahama Allah. Alƙur'ani gaba ɗaya bai ƙunshi wata aya wadda ta kusanta bawa zuwa samun rahama Allah ba irin wannan aya. Wala su ka muka fata da sannan Allah ya baka ceto kai ta yi, kai ta yi, kai ta sai ka ce ya ishe. Shi ne ke cewa qara'ana fi duha wala sawfa tarda wala sawfa yu'ta. Mun karanta a cikin suratul duha Allah ya alƙawarin cewa wala sawfa yu'ta, da sannan za a ba shi ceto idan ya dinga yi har sai ya ishe shi. Fa sarra qulubana hadha al saboda haka wannan kyauta sai ta faranta mu zuciyarmu. Fa hasha ya rasulullahi tarda, Allah ya kiyashe ka rasulullahi ka ce ceto ya ishe ka, wa fina man yu'adhabu aw yusab, bayan a cikin bakon da ake masa azaba ko ake bakanta masa. Mun san ba za ka ce ya sai ka kwashe mu gaba ɗaya ka tafi cikin rahmar Ubangiji. Allah mun gode maka. Saboda haka irin waɗannan su ke nuna cewa wato taron alƙiyamar ma gaba ɗaya in ka kalli irin waɗannan abubuwan sai ga cewa ashe hikimarsa ma kawai Allah ya tara shi don ya nuna wa duniya da lahira cewa waye annabi Muhammadu. Yanzu dai abu guda biyun nan rak za mu kalla. Biyun nan kawai mu tsaya a kansu. Cewa an zo an ce ga rana alƙiyama ta tsaya. Wuta tana yunƙurin ta zo cikin mutane ta kwasa da nata da ba nata ba. Tana jan bata da mala'iku. An nemi annabawa tun daga annabi Adam. An je wurinsa an ce a shafa'a ta shafa'a, ya ce nafsi nafsi. Ta kai na riƙe, ta kai na riƙe. Ya ce a tafi wurin wanda yake na bayansa. A tafi wurin annabi Nuhu. An je annabi Nuhu ya ce nafsi nafsi. An je ya ce ku tafi wurin Ibrahim. An je musu na Ibrahim ya ce nafsi nafsi. Ku tafi wurin annabi Musa. An je ya ce nafsi nafsi. Ku tafi wurin annabi Isa ya ce nafsi nafsi. Amma a ƙarshe ce alaikum Muhammad.
Sallallahu
Ya inda za ku. Aka je wurinsa kowa yana cewa nafsi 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 nafsi, amma shi ce ana laha ana laha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabawa ne suna kallo. Ko da an tara halittun nan baki ɗaya. Yanzu dan Allah ne wannan abin ya nuna. Gashi abin da wannan ya kasa, wannan ya kasa, wannan ya kasa, amma ya ce ni ne shi. An yi kuma ya yi. To aka tara wannan ranar. Sannan kuma na biyu da mana ce biyu kawai za mu tsaya. Na biyu an zo an tada ranar da Allah ya fusata ciki. Allah ya fusata a wannan ranar ta kiyama. Amma ya zo ya shiga ya fito da 70,000, ya sake fita ya sake 70,000, kowanne akwai 70,000 tare da shi. Duk ya wawa shi wutar. Bai kuma mutu komai ba. Har mala'ikun da suke ganin wutar suna cewa ya Muhammad, yau fushin da mahalicin ka yi baka bar shi ya zartar da komai ba. Duk wanda ya so mana duka wutar da su. Ai shi ya ce zai bani ita ce ta sai na ce shi ya ne. Sai na ga na gama, sai na ga duk wanda ba na so ya tabbata a cikin sai na fitar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ne kawai. Da wannan nafsi nafsi na alalaha da kuma magana cewa wato shi kaɗai ne zai ceto a ranar. Sai bayan ya gama sannan wani ma ya mutu a cikin shi. A wannan biyun kaɗai sun suna maka cewa alƙiyama sai ma aka tara ta. Duka ta tara. Nuna wa duniya da cewa wane ne shi a wurin. Annabawa su fara sanin mukaminsa. Sun san shi a sama, sun san shi a ƙasa, baitul maqdisi sun san shi.
Sama sassan shi alƙiyama ma annabi cewa shi ne mai magana a wannan lokaci. To da in mutum ya samu matsala da wannan ya karya Ai ba shi ba.
Ya hayya.
Allah ya tsanani duk wahala da kake da wannan.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ya same ka maraya sai tara zuwa.
ووجدك ضالا فهدى.
Ya same ka mai zautuwa, wato zuwa abin da yake neman shari'a, sai shirye ke zuwa abin da za ka kama na shari'a din ya baka.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ya same ka mara shi kuma sai wadata ka. Kana cikin buƙata sai ta buɗe maka ƙasashe da ganimomi da ganimomi iri ƙasa ƙasa ana ta buɗe maka ƙasashe. Aka wadata ka da ganimomi ka samu.
Allah.
Ka fi kowa. Sai ya rabu da shi ba.
فأما اليتيم
Allah, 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 Allah.
Haka wanda ya zama maraya ne, kada ka rinjaye shi, kada ka daka masa tsawa domin kai ma marayan ka tashi.
وأما السائل فلا تنهر.
Kuma wanda ya zo yana tambaya, a bani saboda Allah, saboda Allah, a bani saboda Allah, saboda Annabi, kada kai masa tsawa.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Kuma sannan ka dinga zantawa da ni'imar da Ubangiji ka yi maka, irin mukamin da Allah ya baka, to ka dinga zantawa da shi. Ni ne awwalu shafi'in, ni ne awwalu mushaffa'in, ni ne awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu fa akhruju wala fakhara. Duk wannan mukamai da Allah ya baka ka faɗa, amma ba kana mai alfahari ba, dan ka zantar da ni'imar da Ubangiji ka yi maka.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
ألم نشرح لك صدرك.
Ai mu ne muka buɗe kirjinka dan kai ya sallallahu alaihi wasallama.
ووضعنا عنك وزرك.
Muka sare maka da nauye-nauyenka.
الذي أنقض ظهرك.
Wanda ya nauye bayanka shine zunubin al'umma sakinan, zunubin sa mu shine aka ce kuma nasa ne. To amma tunda Allah subhanahu wataala ya dubi zunubin ne ya ce nasa ne, ya ce nasa ne, to bayan kuma hakika namu ne, to Allah bai haka ba sai dai ya gafarta mana su don mu ci arzikin sa.
ورفعنا لك ذكرك.
Sannan muka ɗaukaka ambatanka dan kai. Babu kiran sallah da zai tabbata sai an sa sunanka, babu iqama da za ta inganta sai an sa sunanka, babu tahiyya da za ta inganta sai an sa sunanka, ba huɗuba da za ta inganta sai an sa sunanka. Duk annabawan da suka zo kafin shi, babu annabin da Allah ya sanya sharaɗin sai ka faɗi sunansa a cikin wato ikirari da gaskiyarsa sannan musulunci ga zai tabbata, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamanin annabi Isa kace ashhadu an la ilaha illallah, shikenan. Annabi Musa ashhadu an la ilaha illallah, sai na Ibrahim ashhadu an la ilaha illallah. Amma a zamanin suka ce ashhadu an la ilaha illallah sai ka ce wa anna Muhammadar rasulullahi, shi kadai ya samu wannan shi.
فإن مع العسر يسرا.
Lallai tsanani yana tare da sauƙi.
إن مع العسر يسرا.
Wallahi tsanani yana tare da sauƙi.
فإذا فرغت فانصب.
Duk lokacin da ka idar da sallaka, ita afi du'a, sai ka kafu a cikin addu'a. Saboda haka umarni ne na Allah. In an idar da sallah, abin da ayar nan take gaya mana, kar mutum ya gama sallah ya tashi kawai, kada ya ga sai tafi. Sanda kai sallah ka fito daga wata fada wadda a sannan ka fi samun kusanci da Allah, ba inda bawa yake kusa da mahalicci fiye da sanda yake sallah. To sanda ka ce assalamu alaikum, ka yi abin da yake so ya umarce ka, kuma zai juyo saurare ka, da kai kuma kake so maka. Saboda haka a sannan tsaya ka yi abubuwa waɗanda Allah, manzon Allah ya ce ka yi. Tasbihan nan da ake yi 33, 33, 33, addu'o'i wanda ya ba sai na Anas dan Maliku da sauran irinsu irinsu, sannan ga yawa Allah bukatarka. Kana cewa Allah ya maka, Allah zai ce yayi maka. Amma ka idar da sallah ka kada riga ka tashi, to wannan bai dace da koyarwar da Allah yake mana a nan ba. Fa idza faragta, idan ka idar da sallar ka, fansab ita fi du'a, wahala ka wahala a cikin addu'a, Allah yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, duk biyu ka zai. Amma kuma kace assalamu alaikum ka tashi, shikenan baka da buƙata gurin sa, je ka, shikenan. Shi mawadaci ne ga wurin roƙonka, akwai masu buƙata da yawa. Allah ka ba mu.
وإلى
Saboda haka abu ne mai kyau abin da ake gani idan a cikin masallatanmu, duk sanda muke sallah sai an zauna ce salati 10 ga annabi.
A ce istighfari adadi kaza, hasbunallahu adadi kaza, ya latifu adadi kaza, wannan ba ƙaramin fa'ida ce da shi ba. Kuma irin waɗannan addu'o'in da muke yi su suke ɗauke da wannan ƙasar tamu. Wallahi ba dan so da na ƙasar ta watse. Kada mu wasa da su.
وإلى ربك فارغب.
Ka yi kwaɗayi ka kaskantar da kanka zuwa mahaliccinka.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
والتين والزيتون.
Allah yana rantsuwa da tinu, yana rantsuwa da zaitun.
وطور سينين.
Ina rantsuwa da dutsen da ya zance da Annabi Musa a gefensa.
وهذا البلد الأمين.
Ina rantsuwa da wannan garin amintacce, Makka kenan.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Wallahi mun halicci jinsin mutum a cikin mafi kyan daidaitawa.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Sannan muka mayar da shi mafi ƙasan ƙasa, bayan ƙarfi, bayan ƙuruciya da cikar ƙarfi da kuma rauni dinga zuwa yana zuwa yana zuwa har kuma tsufa ya zo. Ya zo kuma wato mutum ya zauna ma wani lokacin ma sai an tashe shi, an taimaka masa wajen ya tashi tsaye.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Babu wanda yake da riba cikin rayuwa sai wanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa.
فلهم أجر غير ممنون.
Waɗannan ladan da ba abin yankewa ba ya tabbata gare su.
فما يكذبك بعد بالدين.
Mamakin abin da yake sa kafirai suke karyata ka bayan da hujja bayyananniya ta zo musu.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Lalle wannan da ke shaidin. Shin ba Allah ne mafi iya hukuncin masu duka hukunci ba? Ai shi ne.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Wannan ne farkon abin da ya sauka na Alqur'ani. Sallallahu alaihi wasallam ina cikin gado Thaurin, ina kogon Hira, sai ga Jibril ya zo masa, ya ce masa iqra, ya ce ma ana bi qari'in, ai ni ban iya karatu ba. Kuma cewa da shi yi karatu, ya ce ban iya karatu ba. Ya matsa shi matsawa ta farko, ta biyu, ta uku, ya ce hatta balaga min aljahda, sai da ya wahal da ni ya matsa ni sosai na ji jiki. To a na ukun nan kuma ya sake ni, sai kawai kuma na ji wato ina ta karanta abin da ya kawo min din. Yi karatu da sunan sarkin da ya halicci halitta.
خلق الإنسان من علق.
Wanda shi ne ya halicci jinsin mutum daga jini.
اقرأ وربك الأكرم.
Yi karatu da sunan Ubangijinka mafi karamci.
الذي علم بالقلم.
Wanda ya sanar da rubutu da alƙalami.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Ya sanar da mutum abin da da can bai san shi ba.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Allah ya ce tabbas wallahi mutum ya kasance yana shishigi a cikin rayuwarsa.
أن رآه استغنى.
Dan ya gan shi ya wadatu da dukiya.
إن إلى ربك الرجعى.
Wallahi makoma ta tabbata ya zuwa Ubangijinka.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Bani labarin wannan baƙin bawan Abu Jahalin wanda yake hana babban bawan mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake hana shi sallah lokacin da ya zo yana sallah.
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Bani labari idan wannan mutum ya kasance kan shari'a ko kuma umarni yake da abin da yake na tsoron Allah.
أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
Bani labari in mutumin nan shi Abu Jahalin in ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da baya gaban imani, shin bai san Allah yana kallon sa ba?
كلا لئن لم ينته.
Allah ya ce tsawa gare shi, wallahi in bai hannu gabaran wannan abin da yake na hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin sallah ba,
لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce wallahi sai mun fizgi gashin tsakiyar kansa.
كاذبة خاطئة، كاذبة خاطئة.
Wannan gashin
ناصية كاذبة خاطئة.
Wannan gashi na tsakiyar kai mai ƙarya mai kuskure.
فليدع ناديه.
Ya kirawo abokan zaman kulle-kullen nasu a cikin wato mahaɗar dare da suke haɗuwa suna yi.
سندع الزبانية.
Saboda yana cewa wai ine manzon Allah sallallahu alaihi da barazana da cewa wai wallahi laqad alimta ma biha rajulun akthara nadiyan minni la amla anna alayka hadha alwadiya in shi'tu khaylan jurdan wa rijalan murdan. Wai ki ga shugaba, ka san ba wanda ya fi abokai yan zaman shaƙatawa na dare a cikin garin Maka gaba ɗaya na. In na ga dama sai in cika ma makan nan gaba ɗaya da matasa shagirai da dawakai sile-sile wanda za su yi abin da na ga dama na ce da su su yi a kanka. To yana faɗar wannan, Allah sai ya ba shi amsa. Kira wannan mazajen naka, wannan matasan samarin da kake faɗa, ni kuma in ka kirawo su Ga abin da zan yi.
الزبانية.
Ni kuma zan ce zabaniyawa su sauko. Mala'iku ne zabaniyawa, wanda in sun zo an ce za su zo su dinga bansa gaba gaba suna tsintsinka shi. Ibn Abbas yana cewa wallahi da yayi wannan abin da yake faɗa, da Allah ya yarda mala'ikun su zo, kowa ya gansu, su kama shi, tsinka hannunsa na dama, tsinka kafa ta dama, kafar gaba gaba za su yi masa, kowa yana kallon su.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kar ka daka tasa, kai ta sujada kana ƙara kusantuwa zuwa Allah.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Wallahi mu ne muka saukar da wannan alqur'ani jumlatan wahidatan a dare mai alƙadari, shine lailatul qadri. An saukar da shi a mulmulansa, aka saukar da shi a wani ɗaki ana kiransa Baitul Izzi a sama ta farko. To kuma sai ya dinga saukowa daban-daban daban-daban gwargwadon masalahohi a cikin shekara 23 ya gama sauka. Mutum zai ji an ce ya sauka wato mutafariƙan daban-daban daban-daban, to kuma an ce ya sauka gaba ɗaya. To ya za a haɗa tsakanin wannan da wannan? Ya sauka a mulmulansa, an ajiye shi a Baitul Izzi, sannan ya dinga zuwa aya bayan aya gwargwadon buƙata a cikin shekara 23 daga Baitul Izzi yana saukowa zuwa gun Annabi sallama har yin sauka baki ɗaya. Saboda haka a mulmula ya zo za ka yi faɗar haka, kuma daban-daban ya zo za ka yi faɗar haka. Eh, kuma mun saukar da shi a dare mai alƙadari, wato wanda wannan dare gashi Allah zai mana bayaninsa.
وما أدريك ما ليلة القدر.
Me ya sanar da kai me ake ce masa wannan dare mai alƙadari?
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Shi wannan dare mai alƙadari, shi ya fi ibada a cikinsa ta fi ibada a cikin wata 1000, wato shekara 80 kenan da kuma wata shekara 80 kenan za mu ce, da kuma wata wato da kwana 83. Idan mutum ya dace yi ibada a cikin wannan dare Lailatul Qadri, to Allah zai bashi misalin kamar ya raya dare na shekara 83. Eh, shekara 83 za a baka da kuma wata 4. Saboda haka wannan dare tana iya yiwa ya zama a yanzu haka ma da muke magana nan a cikin sa muke. Shugaba ya ce mu neme shi a cikin goman ƙarshe, musamman cikin wutarai 21 ko 25, a 21 ko 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Amma kuma ana iya samun sata a cikin cikar ma, ko 22 ko da 4 ko da 8 ko da 30, duk dai ana iya samun sa a cika, ana iya samun sa a mara, amma an ce a neme shi a cikin mara din an fi samun sa a ciki. Eh, to idan Allah ya sa wannan dare wato mutum ya dace da shi, ya yi babbar sa'a, saboda ba kowa yake samun wannan shekaru, shekara 20 ba shekara 80 da wani abu ba, ba kowa yake samu ba. Kuma idan an samu shekara 80 ɗin ma, ibadar in aka cire shekarun balaga saura nawa a cikinta? Saboda haka idan mutum ya sa a cikin rayuwarsa ya samu sau ɗaya, ya yi sa'a. Za a samu a waɗanda sai a ga sun samu, wani sai ya samu sau biyar ya riska 83 sau biyar. Kai, akwai wanda muka ga an ce ya samu har sau 15 a cikin bayan Allah. Eh, ana samun irin wannan. Eh, Allah ya samu da cikin wanda za mu rabauta da alkhairin da ke cikin ta.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Mala'iku suna saukowa a cikin wannan rana, a cikin su akwai mala'ika Jibrilu, suna saukowa daga kowane irin lamari.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Ta saukar tasu gaisuwa ce, gaisuwa, gaisuwa, mala'iku su ne wa junansu gaisuwa, su ne mu'minin gaisuwa har sai alfijir ya huɗu. Suna fara sauka daga faɗuwar rana, tun daga faɗuwar rana za su dinga saukowa, saboda adadin nasu yana da yawa. Amma ya nan nuna da yake illa haka za su dinga saukowa, suna saukowa, suna saukowa tun daga faɗuwar rana sai alfijir ya huɗu, su dinga hawa, suna komawa, suna komawa, suna komawa. Kaga wannan karamci da Allah, wato ana so a kuɗi a raya daren ko awa 1 ko minti 30 ko awa 2, iya wanda za a iya. Amma irin alkhairin Ubangiji ba, tun da shi
I'll never forget telling my grandmother.
Ko zai yiwu daga sallar magariba ba, saboda karamcin Allah sun yi kwanci daga magariba ma, in kai magariba da ka dace wanda ne ka ganin ce ta maka samu tun daga magariba, sallar magariba ya ta ciki, Allah ya sa wannan daren shi ne ka sanya ta addini, to ka samu wanda ake so.
Alhamdulillah.
Karamcin da wani kullum da shi.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Lallai waɗanda suke kafirai na ma'abuta littafi, wato ba su kasance suna masu kaucewa ga wurin abin da aka ba su na shirya ba har sai da hujja bayyananniya ta zo musu, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Manzo ne daga Allah da yake karanta musu takardu masu tsarki.
فيها كتب قيمة.
Akwai littattafai masu kima masu daraja a cikinsu.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Da aka ba su littafi ba su rarrabu ba, wato sai da hujja ta zo musu, shi ne zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Umarce su a cikin Injila da Taura sai da cewa su tsaye da sallah, su bauta wa Allah suna tsarkake bauta gare shi, suna masu daidaituwa kan addinin nan na Annabi Ibrahim, sannan su tsaye da sallah, su ba da zakka.
وذلك دين القيمة.
Wannan shi ne addini madaidaici.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة.
Wallahi wanda sun kafirce na mabuta littafi da mushrikai sun tabbata a cikin jahannama, za su tabbata a cikin tabarin da za su fita. Waɗannan sun mafi sharri a cikin talikai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Wallahi waɗannan suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, waɗannan sun mafi alkhairi cikin talikai.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار.
Sakamakon su nan ubangijinsu shi aljanna zama wanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su.
خالدين فيها أبدا.
Za su tabbata cikin ta babu ran da za su fita har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, irin biyayya da suke masa Allah ya karɓa. Shi kuma sakamakon da Allah ya ba su sun yarda da shi.
ذلك لمن خشي ربه.
Kyakkyawan sakamako ya tabbata ga wanda yake tsoron tsayuwa ga Allah. Ya sa mana tare da su.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Lokacin da aka girgiza ƙasa irin girgizawa da aka yi mata.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Ƙasa ta fitar da nauye-nauyen da suke cikinta ta daga wato manya-manyan annabawa da manya-manyan sahabbai, manyan waliyai da suke ciki. Kwance a ciki. Kuma ta yi watsi da abin da ke cikinta na daga ma'adinu.
نعم.
Fetur ne, azurfa ce, gwalagwalai ne da sauran abin da yake binne a cikinta. Idan alƙiyama ta zo sai ta fito da wannan abin waje tukunna.
وقال الإنسان ما لها.
Mutum ya fara cewa yau me ya samu duniya ne, me ya samu ƙasa, me ya same ta?
يومئذ تحدث أخبارها.
Sai a ce to a wannan rana ce ita ranar take bayyanar da labaranta da kanta.
بأن ربك أوحى لها.
Dan mahaliccinta ne mata umarni da cewa ta dinga yin wannan bayanin.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
A ran nan mutane za su fito suna masu daban-daban, waɗansu za su yi aljanna, wasu za su yi wuta.
ليروا أعمالهم.
Za su zo su hau kan siradi don a nuna musu sakamakon aikinsu.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Duk wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra na alkhairi, a ran nan sai ya ga sakamakonsa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wanda duk ya aikata aiki ko da misalin ƙwayar zarra ne na sharri, a ran nan sai ya ga sakamakonsa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
والعاديات ضبحا.
Allah yana rantsuwa da dawaki wanda suke kai hari suna kuka daga cikin cikinsu daidai lokacin asubahi.
فالموريات قدحا.
Ina rantsuwa da dawakan da suke tafe saboda ƙarfin kofatansu idan suka taka gun tsauri a dinga ganin wuta tana tashi.
فالمغيرات صبحا.
Ina rantsuwa da dawaki da suke kai hari daidai lokacin asuba.
فأثرن به نقعا.
Wanda suke motsa ƙura da wannan tafiya kai harin nasa da suke yi.
فوسطن به جمعا.
Suke kutsawa cikin taron jama'a da wannan hari nasu.
إن الإنسان لربه لكنود.
Akan me Allah yake rantsuwa? Ya rantsuwa kan cewa wallahi mutum mai butulcewa ne ga ni'imar da ubangijinsa ya masa.
وإنه على ذلك لشهيد.
Kuma shi mutum wallahi mai shaida ne akan kansa kan wannan abin da yake aikatawa.
وإنه لحب الخير لشديد.
Kuma shi mutum mai matsanancin wato tsanantawa ne kan tsananin son dukiya.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Yanzu mutum bai sani ba ne idan aka fidda duk abin da ke cikin kaburbura na daga matattu aka tashe su.
وحصل ما في الصدور.
Aka bayyana abin da ke cikin zukata ne daga kafirci da munafunci da imani.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
To wallahi ubangijinsu a wannan rana Masani ne da su, ya san baɗinin su kamar da ya san zahirin su.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
القارعة ما القارعة.
Maƙwarƙwashiya, mecece wannan maƙwarƙwashiyar?
وما أدريك ما القارعة.
Me ya sanar da kai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam mece ake ce mata maƙwarƙwashiya, wato wadda take ƙwarƙwasa, take wato ƙwanƙwasa, take ya kusa zukata da bala'o'inta, tace qari'a.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Shi ne ran da mutane suke kasancewa misalin kamar fari wanda aka yaɗa su a sama, aka daidaita su a cikinta.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Duwatsu suke zama kai ka ce wato abin angalala wanda aka fige shi ke bin iska.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Amma fa a wannan rana wanda duk ma'aunansa ya zama sun yi nauyi, aikin sa na alkhairi ya rinjayi sharrin, wannan yana cikin rayuwa yadda ciya. Allah ka samu daga cikin su.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Amma wanda ma'aunansa ya zama sun yi sauƙi, an laluba cikin abin da yake ma'aunin alkhairin ba komai a ciki, sai sharrin ne a cike da sakamakon sharri, ya zama sharrin ya janye alkhairi, to wannan uwarsa ita ce hawiyatu.
وما أدريك ما هي.
Allah ya sifanta wato hawiyatu da uwa ga wanda yake cikinta, ma'ana yadda uwa take tarerayar ɗanta, haka hawiya za ta dinga tarerayar wanda aka jefa cikinta. Eh, me yasa ne sai ka mece ce ita?
نعم. نار حامية.
Ita wuta ce mai tsananin zafi.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
ألهاكم التكاثر.
Yawan alfaharce alfaharce da dukiya da 'ya'ya maza ya shagaltar da ku ga wurin bautar Ubangiji.
حتى زرتم المقابر.
Kun tara hankali kuna ta yin wancan har sai da kuka mutu kuka ziyarci kaburburanku.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Tsawa gare ku, da sannu za ku san menene sakamakon ku, sannan tsawa gare ku, da sannu za ku san me sakamakon ku.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Allah ya ce tabbas da kun san me ake ce masa ilimin yaƙini, da ba ku shagaltu da mai da hankalinku akan duniya ba.
لترون الجحيم.
Wallahi da sai kun ga wutar jahimu gani na yaƙini.
ثم لترونها عين اليقين.
Sannan za ku ganta gani na ainihin yaƙini.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sannan a wannan rana za a tambaye ku a wannan rana akan ni'imomin da aka yi muku, wanne ne ya zama kun gode wa Allah a ciki, wanne ne ba ku gode wa Ubangiji ba. An ce wato dukkan ni'imomi da Allah ya maka, Allah ba sai ya tambaye ka da ya maka ni'ima iri kaza, ka gode ko baka gode ba. To shine daga cikin masana akwai wanda ke cewa shi kuma yana ganin wato ni'ima da Allah zai mutunta ruwan sanyi ko ni'ima ta abinci mai daɗi ko gida kyakkyawa ko kaya masu kyau ko kyakkyawar rayuwa, wato karamcin Allah ya fi ƙarfin wannan abin Allah ya tambaye ka a kansa. Shi ya fahimta sai yake cewa karamcin da Allah zai fara tambayar ka, ka gode masa da ya ma ko ba gode masa ba, shine babban baiwa da ya maka da ya baka Annabi Muhammadu. Ba baiwa da tafi wannan. Ana rayuwa ta dabbanci ta jahiliya, ya baka annabin da ya sanar da kai Allah, ya koya maka sanin girman Allah, ka yadda da Allah, ya tsara maka rayuwa, ya zama shine musabbabiyar da ka samu kyakkyawar rayuwa, ka fita daga rayuwar dabbanci. Albarkacinsa ka sami, za ka san imani, za ka mutu ka samu aljanna, ka shiga cikin rayuwar da babu ran da za ta ƙare, ba rashin lafiya, ba ciwon kai, ba mutuwa, sai ni'ima wadda ba ta yankewa. A me aka samu wannan? Cikin albarkacinsa. To wani ce babban ni'imar da wato idan Allah ya tsaye da kai a gabansa ya fara cewa, to me ka faɗa sanda na baka wannan annabin naka? To in ka ce masa Allah na ce alhamdulillah, shi ke na kawo ka wuta. Saboda haka mai cewa Allah godiya da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi ahmasi ata surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmadani nabiyya. Ni'ima guda biyu Allah mu ne mu godiya akan ta. Na farko, duk inda kace ya ibadi a cikin littafin da naka, sai in ji cewa ina cikin su. Ya bayina, ya bayina, ya ibadi. Da sannan kace ya bayin nan, mumini ka dinga jin daɗin cewa Allah ya sa kai ma kana cikin bayin nasa. Na biyu kuma ya maka annabci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana cikin abin da idan mai faɗa yake cewa in ya kalli wannan sai ya ga cewa shi girman daraja, sai ya ga darajarsa misalin kamar ta kai har Surayya ma wanda ke sama ta bakwai. An kai ka misalin mukamin da ya kai sama ta bakwai ma, ko ma ya wuce shi.
Allah mun gode maka. Allah kan mu tare da shi.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Allah ya ce yana rantsuwa da zamani baki ɗayansa. Akan me wannan rantsuwa? Kan cewa jinsin mutum baki ɗayansa ina cikin hasara a cikin cinikinsa. Sai yawa.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق.
Sai dai jinsin wanda ba sa cikin wannan hasarar su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, sannan suka aikata aiki kyakkyawa. Wannan ba sa cikin wannan hasara. Sannan suka dinga yi wa junansu wasiya da abin da yake na gaskiya, suka dinga junansu wasiya.
وتواصوا بالصبر.
Suka dinga junansu wasiya da yin haƙuri akan ɗa'ar Allah da kuma kyakkyawan haƙuri a cikin rayuwa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
ويل لكل همزة لمزة.
Kaito ya tabbata ga dukkanin wanda yake kibce yake yafice, kuma yake dan khalafu, akan sa aka saukar da wannan aya, kuma da wanda yake aiki irin nasa, kibce da yafice. Kibce da yafice wato wani abu ne shi kibce da ido ake yin sa. Wanda suka iya wannan abun, wato kuna zaune da su a cikin guri, wanda suka iya sai su zage ka tas, ba gane suna zagin ka ba. Da ido ake yi, a kibta kibta sai a yi da kai a zage ka, ba gane sai an yi maka ba. Eh, to wanda yake wannan shi ko wanda ya tashi zama Allah yake wannan abu. To Allah ya ce wailu lahu.
الذي جمع مالا وعدده.
Ga wannan abin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya tara dukiya a baki kirgawa.
يحسب أن ماله أخلده.
Ya tanade ta don musibin zamani da kuma gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana zaton cewa dukiyar nan za ta sa shi dawama.
كلا.
Allah ya ce yana dukiya ba za ta saka dawama ba.
لينبذن في الحطمة.
Sannan za a jefa shi a cikin mai handamewa.
وما أدريك ما الحطمة.
Me sanar da kai wace ce wannan mai handamewa ɗin nan?
نار الله الموقدة.
Ita ce wuta Allah wadda Allah yake hura ta.
التي تطلع على الأفئدة.
Wadda ita kuma abin da take yi, da an jefa mutumin da aka jefa a cikinta, abin za ta fara kamawa zuciya.
إنها نعم.
Zuciya take kamawa. Ita laza, ita kuma fatar kai take cinyewa, fatar kai. Ita kuma hudama, ita kuma zuciya take fara kamawa.
إنها عليهم مؤصدة.
Lalle ita abar kullewa ce, abar hurawa ce a kansu.
في عمد ممددة.
A hura ta kuma a kulle su a ciki, sannan tana da al'amudi ababen tsawaitawa a cikinta.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Lokacin da sarki Abarhatu ya tasan wulaƙanta ɗakin Allah na Ka'aba, saboda wani musulmi ya shiga cikin wata kanisa tasa da yata da niyyar yana so ya janye hankalin musulmi su daina zuwa wato ɗakin Allah don neman albarkar Ka'aba, sai ce bari ya gina wata kanisa a Sana'a ta ƙasar Yaman don ya kautar da hankalin masu zuwa Ka'aba su dinga zuwa nan. To wani mumini mai kishin ɗakin Allah ɗin na Ka'aba ya shiga wannan kanisa tasa a Yaman, sai kishi ya kama shi, sai ya faki ido ya ga ba kowa, ba mai kallonsa, sai ya tsuguna, sai ya kashi a wannan alƙiblar kanisar. Sai ya ɗau kashin ya samu nan ga shashafawa cikin alƙiblar don ya wulaƙanta wanda ɗakin da ake so a ƙabalta shi da Ka'aba. Aku yana zuwa labari yake masa, aka ce ga abin da ya faru. Waye wannan? Aka ce a wani mai kishin Ka'aba ne, wani ɗaki wanda yake a ɗakin Allah a Makka. Sai to shi kuma sai ya rama, sai ya ɗau fansa. Saboda haka sai shirya yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba. Yaƙin da aka tafi abin hawa a wannan yaƙin shine giwaye su aka hau da niyyar aje a rugurguza ɗakin Allah dan a ɗau fansan wancan abin da ya faru. To da aka tafi za a je a wannan yaƙi, akwai shi shugaban wato giwayen, ana kiransa Mahamudu. Wannan shugaba na giwaye an masa ladabi, wato an ba shi koyarwa, an koyar da shi sosai, an nuna masa in an je inda yake sawa yake, an san yadda giwa take tunkuyar bishiya ta kai ta ƙasa ko. To aka nuna masa idan ya zai doki ɗakin ya fasa bulallukansa, duk haka ake so ɗakin Allah. Saboda haka da aka je wannan ɗaki sai aka cuna shi da zuma cewa je ya rusa ɗakin, sai ya kwanta, sai ya sujada daga ɗakin Allah ya da Ubangiji. Shi ku Abraha da dukkanin waɗanda ya turo suka zo a kan su wannan mummunan aiki, Allah sai ya ba mu labarin Abin da zai gaya mana abin da ya shirya musu, ba wanda ya kai labari a cikinsu.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Ka duba mana ya sallallahu alaihi wasallam, ka ga yadda ubangijinka yayi kuma abota giwaye da suka zo rushe Ka'aba.
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Shin Allah bai sanya kaidinsu a cikin taɓewa ba? Ya sanya.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Ya aiko musu da tsuntsaye masu bibiyar juna, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan. Kowane tsuntsu akwai, wato tsuntsu akwai duwatsu guda uku a tare da shi, ɗaya a bakinsa, ɗaya ƙafarsa ta dama, ɗaya ƙafarsa ta hagu. Kowanne
ترميهم بحجارة من سجيل.
An ɗauko waɗannan duwatsu daga wutar Sijjilu. Sijjinu aka tana ƙarƙashin ƙasa, amma Allah ya fito da duwatsun na wutar ibi waɗannan tsuntsayen. Wato karama cikin karama. Shi kansa a ga tsuntsu ya zo da wato wuta, ina aman wuta. Abinda kullum nake cewa, ba wani bature da zai burge mu da jiragen sama da yake aman wuta da su daga sama. Kafin ya yi shekara 1400 da motsi, Allah ya yi wannan akan kishin ɗakin Allah, ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka aiko wato jiragen sama na tsuntsaye suka dinga ruwan wuta. Kowane tsakuwa aka sake ta za ta fasa wannan kwalkwalin, wato hular ƙarfe ce da suke kariya da ita, ta yi raga-raga da ita, ta yi daga-daga da mai wannan wanda yake kan wannan giwar da kuma giwar. Alhaka Allah ya daga-daga da su baki ɗaya, aka shafe su baki ɗaya. Shi kuma wato Abraha, kamar da shi wasu wanda bayani ke faɗa, yana can dama ai da shi aka taho, ya yi an masa haima a wajen Maka, da abin da ake ana kai masa labari. To sai da aka je kai masa labarin, wato bayan duk sun ƙare, sai aka kyala guda ɗaya dan ya je kai masa labari. Yace ai tsuntsaye ne suka taso daga nahiya kaza suka zo suka dinga ruwan wuta, duk mutanen ka sun mutu. Sai ce ai ga ɗaya ma daga cikin su ina daga kan nan, sai ya saka masa nasa. Saboda haka ba wanda ya kai labari a cikin su. Shi ku Abraha, abinda Allah ya masa, kamar da shehun da bayani ke faɗa, sai aka dinga masa wannan, sai aka dinga tsinka shi, sai kawai sai hannu sai ya gutsire na dama, na hagu sai ya gutsire, gaba sai ta gutsire, ta dama kafa da kuma ta hagu da ta dama suka dinga gutsirewa filla filla. A ƙarshe zuciya sai ta bindiga. Abinda Allah ya masa kenan. To kuma su tsuntsayen su ma ya kamata mu dubi cewa akwai wani ban mamaki su a tare da su. Ai a ce tsuntsu ya ɗauko dutse daga wutar jahannama, wadda in ta sauka ta daga-daga da ƙarfe, ta fasa ƙarfe, ta fasa mutum, ta fasa giwa, ta koma ƙar. Amma kuma shi tsuntsun ba wanda ya same shi, ya ɗauko wutar. Amir da tsuntsu ya zama sharifi. Eh? Ba wanda ya same shi. A kun ganin mu akwai wani abu. Kamar da jiya muke magana cewa mutanen annabi Nuhu an zauna shekara kwana 40 a cikin jirgin ruwa, wa yake ba su abinci da abin sha? In ka shiga jirgin sama daga nan zuwa Saudiya awa 4 ce, sai an baka abinci. Ballanta na tafiyar awa kilo awa 12 ko awa 20 a jirgin sama, sai a baka abinci sau uku. Amma ga mutane a cikin jirgin ruwa kwana 40, me suke ci, me suke sha? Akwai wani abu a nan gurin. To duk sanda Allah ya kulla wani mamaki na, sai ya kulla kuma wani mamaki a cikin mamaki. Eh.
فجعلهم كعصف مأكول.
Ya sanya su kamar misalin ganye wanda aka dandake shi.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
لإيلاف قريش.
Saboda saba wannan na Quraishu.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Wannan sabonsu da suka yi na tafiya wadda suke yinta lokacin ɗari zuwa Yaman, su je su samo ciniki, su zo su ta ci a tsawon waɗannan watanni. A lokacin kuma saifu, lokacin zafi, su tafi ƙasar Sham su samu abin da za su samu, zo su dinga ci tsawon watanni. To Allah da ya hore musu wannan abin, ya ba su dama su je Yaman su siyo kasuwa su dawo, su je kuma Sham su samu riba mai yawa su dawo. To wanda ya hore musu wancan abin,
فليعبدوا رب هذا البيت.
To sai su la'asi su ga abin da ya musu na wannan karamcin da ya musu, ya hore musu, ba su da matsala cikin kasuwanci. Bayan wata 6 sun je sun siyo wannan sun dawo, wata 6 sun je nan sun samu dukiya. To abin da yake so, to su bauta ubangijin wannan ɗakin a muƙabalin wannan abin da ya musu. Eh.
الذي أطعمهم من جوع.
Wanda ya ciyar da su daga yunwa.
وآمنهم من خوف.
Ya kuma amintar da su daga tsoro. Ko ina sai su ji, sai su dinga jin labarin ana yunwa a wasu ƙasashe, amma su Allah bai jarabe su da yunwa ba. Sai dinga jin labarin ana tsoro, ana tsoro, yau wannan ƙasa an kai mata hari, an kashe mutum kaza, an kwashe mutum kaza, amma su ba a yi musu wannan abu. To wannan ma yana ce ni'imar da Allah ya musu, wadda a muƙabalin wannan Allah yake so su bauta wa Allah da yake mahalicin wannan ɗakin.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
To shi wancan abin da ya faru na wato rusa Abraha da mutanensa da aka yi, wato albishir ne na cewa mai ɗakin ya kusa zuwa, shi ne zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da abin da suka yi, aka yi wannan abu na rugurguza mai rusa wannan ɗaki, to ashe dama Allah ya wani share fage ne, Allah yana so ya sanar da cewa wato akwai mai ɗakin ya kusa zuwa. Kafin a yi wannan abin da aka yi a Makka, Makka ba kowa ya santa ba, gari ne a cikin Sahara, ba kowa ya santa ba. Amma da Allah ya tasan ma bayyana wato girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya kaddara wannan abin ya faru a Makka. Aka kaddara cewa a ga abin da duniya ba taɓa gani ba, aka tsuntsu ya zo yana aman wuta, yana aman wuta, yana aman wuta. Labari ya tafi duk duniya, aka ji cewa ga abin da ya faru a wani gari shi Makka. To ashe so ake Allah ya sauke sanar da garin tukunna, a fara sanin garin. Aka san garin Makka, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Can kuma bayan kwana 50 sai aka ce an haifi wani jariri a cikin wannan garin. Wannan jariri ya sauka, an haife shi a cikin dare, dukkanin garin Makka ya haskaka. Wannan garin da aka yi abin da aka yi a ciki, aka yi abin tsuntsayen nan, kuma gashi an sake wani abu a ciki. To Allah ya sanar da garin ta yi kayar labari ya tafi kan cewa ga abin da ya faru a wannan gari, kuma ga wanda aka haifa a wannan garin. Sai kuma labari ya dawo kan cewa wane ne wannan, wane ne wannan, wane ne wannan? Ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Ba ni labarin wannan da yake karyatawa da tashin alkiyama.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Wannan shine wanda yake tunkuɗe maraya bisa haƙƙinsa da ƙarfi in ya zo masa.
ولا يحض على طعام المسكين.
Baya kwaɗaitar da kansa, baya kwaɗaitar da waninsa a bisa ciyar da miskini.
فويل للمصلين.
Azaba ta tabbata ga masallata.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Wanda suke rafkana gaban sallolinsu, suna jinkirta su gaban lokutan su. Shine abin da nake faɗa jiya, cewa ba wai kafiri ne kawai zai shiga wuta ba, wanda yake wasa da sallah ba zai shiga wuta. Duk mai wasa da sallah, allazina hum an salatihim sahuna, masu sallah sai sanda suka ga dama. Idan mutum yana bal ko yana chatting ko yana ciniki, ana samun wato balance yana shigowa, a dakatar da sallah sai an gama, to shi ma zai shiga wuta. Kawai bambancin su da wancan, shi wancan ya shiga kafiri dawwama zai yi, amma shi zai shiga ne ɗan lokaci, in ceto zo kuma a fito da shi. Bambancin kawai kenan, amma ba sai an shiga. To ita ko wuta, ai wata jahannama ko wutar duniya ce, a ce mutum ya shige ta minti 10, me rage kuma? Mutum ya je ya ga yadda ake kera rodi, gidan rodi ko wutar rodi, a ce a sa mutum a cikin ta minti 5, me zai rage kuma? Allah ka hore mana tsaye da sallah cikin lokatanta.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Wanda suke riya a cikin sallarsu, su yi dan a gani, sannan suke hana abin taimako, ƙananan abubuwa irin su allura, su tukunya, su tsani da sauransu, in an nemi taimako su hana.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أعطيناك الكوثر.
Lokacin da Asi dan Wa'ilu aka ce ɗaya daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shine Sayyidina Alqasim, aka ce ya rasu, sai aka ji Asi dan Wa'ilu yana cewa shikenan, ai ya zama mai datsatsen baya, yake ga shugaba alaihi salatu wasallam. To wannan abin da ya faɗa, Allah sai in ba shi amsa da cewa saboda an san abin da ya faɗa ya ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai aka rarrashe shi, aka ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun baka wani abu shi Kausaru, wanda kafin sannan ba taɓa sanin me Kausaru nan ba, ba wanda ya taɓa sanin sa.
فصل لربك وانحر.
Aka tambaye shi me Kausaru, ya ce ƙorama ce cin aljanna, Allah ya bani ita. Jibril ya ce, manzo Allah yake cewa ina tafi ne da Jibrilu a cikin aljanna, sai ya ce kaga wata ƙorama sunanta Kausaru, ta kace Allah ya baka. Yace sai ya zira hannu, sai ya taɓo taɓanta ma sai ya zama almiski ne irin na aljanna. Duk wanda ya sha ta ba zai ƙara ƙishirwa ba, ba ƙishirwa ba yunwa. Wanda ko da makwarwa ɗaya ka sha ba za ka ƙara yunwa ko ƙishirwa ba. Duk abin da ake faɗa a cikin aljanna Nama iri kaza, abinci iri kaza, sai dai ka ci dan kawai kana buƙata, amma ba dan yunwa ba. Eh, ba kishirwa ba yunwa. Sai aka ce to mun baka kasaru dan a wanke masa wannan damuwar da aka yi masa. Sannan kuma lalle wanda yake sai kai sallah, wato sallar idi kenan, sannan ka yanka abun yankanka.
إن شانئك هو الأبتر.
Kuma maƙiyanka shine mai daɗaɗɗen baya, ba kai ba. Wanda ya gaya maka ci abtaran nan, to ba kai ne abtar ba, shine abtar. Gashi abin da Allah ya gaya mana, gashi ɓaro muna gani. Yanzu ina za a fito da jikan Ashi dan Wa'ilu? Duk faɗin duniya je ka ci a nuna maka wani wanda yake yana da nasaba da Ashi dan Wa'ilu, na yake? Amma yanzu a gurin na sai nuna maka sharifai, nasabar su tana kaiwa zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya inda ka je akwai su. Allah ya tabbatar da wannan nasabar, waccan ko Allah ya shafe ta. Shine abtarun da Allah yake faɗa, gashi an nuna mana ita, ma'anan mun ganta cikin Alƙur'ani.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
قل يا أيها الكافرون.
Faɗa musu ya ku waɗannan kafiran.
لا أعبد ما تعبدون.
Ni ba na bautawa abin da kuke bautawa na gumaka.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Ko kuma ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba a lokaci mai gabatowa.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Ni kuma har abada ba zan bautawa abin da kuke bautawa na gumaka ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma har abada a lokacin da yake mai gabatowa ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba, shine Allah subhanahu wataala.
لكم دينكم ولي دين.
Sai dai ku tafi kawai ku je da shirmanku, ne kuma addini na musulunci yana tare da ni. Amma ku naku abin da kuke ɗin nan ba fa addini ba ne. Allah ya kira shi dinu a nan ma ba dino ba ne. Inna dina inda Allahi islam, amma wancan ba dino ba ne. Mushakala kai aka mata ta balaga, mushakala ko muqabala ko muzawaja.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Lokacin da kaga taimakon Allah ya zo maka da kuma buɗe, an baka damar buɗe Makka, ya sallallahu alaihi wasallam.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a ba tare da ka kira wasu ba, ba a yaƙi ba, ba a zubar da jinin kowa ba, amma ana ta shigowa cikin addinin.
فسبح بحمد ربك واستغفره.
Sai kaga wannan, sai ke tasbihi kana mai haɗawa da gudun ubangijinka, kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi. Saboda me?
إنه كان توابا.
Lalle Allah ya taɓa ya kasance mai yawan karɓar tuba. Saboda abin da ya sa muka ce kai haka, ajalinka ya kusanto. Da ka ga cewa ana shiga musulunci inda da sai ka ji ana ta zubar da jini, ana ta fafatawa, amma yanzu ana zama lafiya kalau. Kabila 100 kaza ta zo ta musulunta, kabila 100 kaza ta musulunta, mutum 1000 kaza su musulunta, ba je an zubar da jini ba komai ba. To in ka ga haka, to abin da ake so ka yi sanna sako ka ga mai saba, sai ka dinga tasbihi da yawa, kana gode Allah da yawa, domin ajalinka ya kusa, sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tsakanin saukar wannan aya, wannan sura, da wafatin Annabi sallama shekara 2 akai. Allah ya karɓe shi. Kuma gashin a ciki kullum muna isharar irin wannan ijazin na Alqur'ani daga fa'in daga dinin lahi fi dinin lahi afwajan. To in ka ɗauko daga alif ɗin nan na jimi da alif ɗin da yake gaban waw da waw ɗin da fa'i da alif da kuma wannan ha'in na dinin lahi, in ka karanto kamar da za ka karanta harafin turanci, ka karanto daga hagu zuwa dama, za ka ga ja'a wafatu, ja'a wafatu, wafatinka ya zo. Alkur'ani ya zo da wani labari na gaibu, kuma gashi ya binne shi, kuma ya tona gaibin, gashi zama mun gane mun san wanda Allah ya nuna a ciki.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Sanda aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce da shi ka kirawo mutanenka, ka kira su zuwa Allah, ka yanke hanzarinsu. Ya tattara mutanensa Qurayshawa duk har da shi Abu Lahab, ya ce musu ni mai gargaɗi ne gare ku kafin saukar azaba, lalle ku ba da gaskiya da Allah. Bayan shugaba ya gama, sai Abu Lahab ya ce masa, ya gaya masa wannan bakar magana, ya ce wai tabballahu, saboda haka ka tara mu. To wannan kalmar tabban din da ya gaya shugaba, sai Allah ya dawo masa da ita. Hannayen Abu Lahab sun taɓe baki ɗaya.
ما أغني عنه ماله وما كسب.
Shi da dukiyarsa duk abin da ya tara ba za su amfana masa komai ba.
سيصلى نارا ذات لهب.
Allah ya ce da sannu zai shiga wuta ma'abociyar harshe za ta dinga tashin harasa.
وامرأته حمالة الحطب.
Da shi da matarsa mai yawan ɗaukar kiraren wuta da kuma wata ƙaya da ake kiranta ƙaya tsidau, wadda ke jefa hanyar da manzon Allah yake bi, sai ya dinga takawa kamar ya taka wato auduga ya wuce lafiya ƙalau.
في جيدها حبل من مسد.
A cikinta, a wuyanta akwai igiyar kaba. An gani ko? Wa imra'atuhu hammalatal hadabi ko hammalatul hadabi, duk ana faɗa. To Allah, me yasa Allah ya ce masa imra'atu, matarsa? Sai Allah ya amfani da kalmar imra'atu. To duk inda kaga an ce mutum imra'atuhu, ba jituwa tsakaninsu. Ba jituwa tsakaninsu. Eh, dama ita ma wato bowa ce, ba wato ba yake cewa ba, yan bora ce da mowa ko wace ce ake so ne? Mowa ake so, bora ce ba so, to baya santa, mijin nata baya santa. Imra'atu ce. Inda akwai jituwa tsakaninsu, Allah ba zai kira ta da imra'atu ba, sai ya ce mata zawjatu zai ce. Maryama ibnatu Imrana ko can kuma ai wato duk annabi Adam, zawjatu yake cewa, zauja yake cewa. Uskunu ya Adamu anta wa zawjukal jannata. In dai akwai jituwa, tana son sa yana santa, kuma ya fara ce zauja Allah yake faɗa. Amma da yake nan ita wannan tsinanniya ce, Allah sai ya ce imra'atu, bai ce mata zauja ba. Eh, ko yanzu mutum ya yadda aka ce masa matarsa, aka ce zaujatu, aka ce imra'atu, to an soke ta, ba ta da fada a gurinsa. Sai dai zauja, in ana so a faɗi abin, to zauja ce. Na'am.
في جيدها حبل من مسد.
Akwai igiyar kaba a cikin wuyanta, haka Allah ya ta.
نعم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
قل هو الله أحد.
Suka ce masa, kwatanta mana ubangijinka. Aka ce to gaya musu Allah guda ɗaya ne tal.
الله الصمد.
Kuma shi ne abin nufi da buƙata da mutane da aljanu da mala'iku, kowa gurinsa yake nema.
لم يلد ولم يولد.
Shi bai haifa ba ko ba haife shi.
ولم يكن له كفوا أحد.
Kuma ba shi da wani wato kini ko da guda ɗaya a cikin halittarsa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sanda Labidu al-Yahudi ibn al-Asami yau Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, ya masa tsafi, kuma ya hada da sirta na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wato ya samu tsirkiya guda 11, ya sami wato kwaroron dabino a wata rijiya ana kiranta Biru Zarwana a Madina. Sannan ya san yadda ya yi, ya samu wasu gutsatsaren gashi wato na shugaba alaihi salatu wasalam, da su ya haɗa abin da ya yi. To gwani ilimin tsafi ne, ya je wannan rijiya, ya je shi da tsafi. To sai ya raba tsakanin shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma Nana Aisha. Aka zauna shekara guda, duk sanda shugaba ya shiga ɗakin ta, to ba baya da wata buƙata tare da ita, amma sauran ɗakunan lafiya ƙalau. Sai ya haɗa abin da ita wadda wato Allah ya sa masa ƙaunarta sosai a cikin zuciyarsa. To shikenan, da Allah ya ta san makare abin, to sai aka aiko masa da wasu mala'iku guda biyu, suka zo a sigar mutane, suka zo suka gaishe shi, suka ce masa, ya Rasulullahi. Sai ya ce da su, maraba da zuwanku. Sai wannan sai ya tambaye, sai ya ce, yake ce me yake samun sa ne, me yake damun sa ne? Sai ya ce ai wani Bayahudi ne sunansa Labidu, shi ne ya je ya masa tsafi. To sai kuma tambaye sa, da me ya mai tsafin nan? Sai ce ai zuwa ya sami wani abu na gashinsa, kuma ya sami wani kwaroron namijin dabino, ya sami wani kum da ake taza kai da shi, sai ya je wata rijiya ta Zarwano, sai ya je a cikin rijiyar ya kulla abin da ya kulla na samu. Sai to yanzu ya za a yi? Sai ce ai mu Allah ya aiko mu da za mu je mu fidda wannan tsafin, za mu karya shi, mun je mun cire shi, mun cire tsafin, mun zubar da ita. Saboda haka sai aka ce to ga kuma ayoyi guda 11 an baka, ka dinga karanta su. Duk sanda ya karanta kowace aya da cikin kula'uzan nan guda 11, sai wannan kulle-kullen da ya yi da wata tsirkiya da ya kullen guda 11, da ya karanta sai kulle ɗaya ya kwanci, da ya sake ta biyu, kulle na biyu sai ya kwanci. Kawai bai gama, kafin ya karasa karanta, yana gama karanta gaba ɗaya, sai ji misali kamar an sa mutum a mari an kuma kwance shi, bai ƙara samun wannan takura da ya samu ba. Saboda haka shugaba ya sa aka je aka samu na rijiyar, Aka cike ta. To daga nan kuma Allah ya ba shi lafiya. To an ba shi waɗannan ayoyi karanta su, karanta kuma shine ta kansu Allah ya warkar da shi. Saboda haka wato waɗannan ayoyi wato naƙali ne kai tsaye zuwa dukkanin wani mumini da imani da Allah, in yana karanta su akan niyyar Allah ya ba shi kariya daga tsafi ko sammu ko baki ko hau ko wani jifa ko wani ƙulle-ƙulle ko duk abin da yake na cutarwa, in dai kana karanta waɗannan ayoyin guda biyu, wato kana tattofa kana shafa jikinka da su da daddare kafin ka kwanta, da safe ka sake kafin ka fita, Allah zai maka maganin duk wani kai da irin wannan. Allah ya bashi ya zama nakali ne buɗaɗɗe, sirri ne wanda Allah ya ba duk musulmi. Amin, amin.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الفلق.
Ce ne ina neman tsari da ubangijin asbahi.
من شر ما خلق.
Ina neman tsari daga sharrin duk abin da Allah ya halitta ne daga dabbobi wanda yake da taklifi a kansa ko kuma ba mai taklifi ba.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Ina neman tsari daga sharrin dare lokacin da ya duhunta.
ومن شر النفاثات في العقد.
Ina neman tsari daga sharrin masu yin tofi akan kulle-kulle, kamar da shi wannan Labidu yake yi, da san da ya kulla abin da ya kulla sai ya karanta wani abin da yake karantawa na sihiri sai ya tofa. Ina neman tsari daga sharrin irin wannan aikin da yake.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Ina neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da ya bayyana hasadarsa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الناس.
Ce ne ina neman tsari da ubangijin mutane, mahaliccinsu, mamallakinsu.
ملك الناس.
Sarkin mutane.
إله الناس.
Abin bautar mutane.
من شر الوسواس الخناس.
Ina neman tsari daga sharrin shedan wanda yake yawan jefa waswasi a cikin zukatan mutane, sanda yake takura yake jefa sharrin nan a cikin zukatansu sanda suka mance ba su ambaci ubangiji ba.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wanda yake jefa waswasi a cikin zukatan mutane sanda suka rafkana gaban ambatan Allah.
من الجنة والناس.
Na daga aljannu kuma daga mutane.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai.
الرحمن الرحيم.
Sarkin da yake jin kan bayansa da muminai da kuma wanda suke kafirai, yake jin kansu gaba ɗaya a duniya, sannan yake keɓanta jin kansa ga waɗanda suke muminai su kaɗai a ranar lahira.
ملك يوم الدين.
Sarki a ranar sakamako.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah, kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allah, ka shirye mu zuwa tafarkinka wanda yake madaidaici.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Irin tafarkin waɗannan da ka yi ni'ima a gare su daga cikin bayinka na annabawa da siddiƙai da waliyai da bayin Allah managarta.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ba waɗanda ka yi fushi a gare su ba, ba kuma taɓaɓɓu ba. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala. Amin ya rabbi, amin Allah. Amin Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، وانصرنا على القوم الكافرين. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Kai, amma wannan yayi ba.
ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم والخاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا أسلموا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن الخلفاء الراشدين وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انصر أمراء المؤمنين جيوش المسلمين وعساكر الموحدين وفك أسر المأسورين وقض الدين عن المدينين وفرج عن المرضى والمكروبين وأصلح على أحوال المسلمين وفي السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمرافقين في بر وبحرك من المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة ولا تجعله علينا حجة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأشياخنا وأجدادنا وجداتنا ولجميع المشايخ ولمن أحبنا ولمن نحبهم ولكافة المسلمين الحاضرين والغائبين الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك عصمة المخلصين وإخلاص المؤمنين وموافقة الأبرار واستحقاق عقيدة الإيمان. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما تنفعنا به. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم نجنا من كل بلية وآفة وعاهة وغصة ومحنة وزلزلة وشدة وإهانة وذلة وكربة وقلة وجوع وعطش وفقر وفاقة وضيق وفتنة ووباء وبلاء وقرض وحرق وبرق وسرق وسحر وحر وبرد ولهب وغي وضلال وضالة وهامة وزلل وخطايا وهم وغم ومسخ وخسف وقذف وخلة وعلة ومرض وظلم وعدوان وبرص ونقص وهلكة وفضيحة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ثبت إيماننا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم أحسن عاقبتنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kafin addu'a akwai abubuwan da aka saba gabatarwa kuma sai a sa su a cikin addu'a gaba ɗaya. Akwai waɗanda aka ɗauki nauyin isar da wannan saƙo, wanda littafi zuwa kunnuwan al'ummar musulmi a ko'ina a ɓangare na ƙasashe da kuma jihohinmu. Mukan sa su a cikin addu'a kuma akan faɗa da su da suka ɗauki nauyin da kafafen yaɗa labarai da kuma sai mu sa su a cikin addu'a. Na farko akwai Alhaji Kabiru SKY, Kabiru Sani Khadimun Nabi. Akwai mai girma Galadiman Dutse Alhaji Bashir Sunusi, wanda suka ɗauki nauyin shirye-shiryen a cikin jihar Jigawa da sauran gurare. Akwai mai girma Nasaran Kano Alhaji Gambo Ɗan Fas. Akwai Alhaji Aminu Sarkin Karofi. Akwai kuma Galadiman, akwai mai girma Galadiman Gado da Masu Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare. Alhaji Abdullahi Gas. Akwai Alhaji Muhammadu Kilaniya Sharaful Qadiriya. Akwai Sanata Alhaji Barau Jibrin, shugaban mataimakin majalisar, mataimakin sanatoci na Najeriya. Akwai gidauniyar Nafisatu Babba Ɗan Agundi Foundation. Akwai kuma Injiniya Alhaji Sagir Koki. To waɗannan su ne waɗanda suka ɗauki nauyin, Alhaji Sa'idu Dattijo Adhama. To su ne wanda suka ɗauki nauyin gabatar da waɗannan Karatuttuka da aka je su talabijin da kuma rediyo. To sai kuma gidajen, akwai Jalla Rediyo, akwai Rahama Rediyo, akwai Rediyo Kano AM, Rediyo Kano FM, akwai kuma Guarantee Radio, Freedom Radio, akwai Rediyo Andaza a jihar Jigawa, akwai Freedom Radio Jigawa, akwai Mahasa Radio, akwai Kanawa Radio, Express Radio, Amasco Radio, Radio Kano, S Radio. Akwai Arewa Radio, Radio Jigawa, Radio RTT Niger, akwai Ama Radio Niger, akwai Amfani Radio Niger, akwai Sarauniya Radio Niger, akwai GCMX Gezawa Radio. To duka suna cikin wanda suka ɗauki nauyi. Gidajen talabijin akwai Taswira Radio, akwai Gaskiya TV, akwai Kadiriya TV, akwai Rahama TV, ARTV Kano, NTA Jigawa, NTA Abuja, sai kuma Oil Alƙibla Radio, Alƙibla TV, sai kuma RTT TV Nijar. To waɗannan su ne na abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai na talabijin. To akwai kuma sauran social medias, akwai Kadiriya Media, akwai Sadiq Zamani TV, akwai social media, akwai kuma Darul Kadiriya social media, akwai Al'ansar TV YouTube, akwai STV Kano. Waɗannan su ne waɗanda suka ɗauki nauyin isar da wannan saƙo. To kuma bayan nan sai kuma fatihohi da muka saba yin su guda uku. Fatiha ta farko za mu ba da ita ga wanda ya assasa wannan aikin alkhairi, wato marigayi Sarki Alhaji Muhammadu Sanusi, wanda ya kafa wannan aikin alkhairi, sai kuma ɗan uwansa mai martaba Sarki Kano Alhaji Ado Bayero, wanda ya bunƙasa shi, ciyar da shi gaba, sai kuma wanda ya zo daga bayan su, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Za mu sa su a cikin fatiha, wato ta fatiha ta farko. Sai kuma akwai mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shi da sarki mu na yanzu, Allah mu ya riƙa masa. To sai kuma fatiha ta biyu wadda za mu sa malamin namu Sheikh Muhammad Nasiru Kabara da kuma Gwani Tahir, wanda yake bai ja masa wannan baki, Allah ya sabunta musu rahama, da kuma manyan shehunan da suka kafa, suka rubuta abin da suka rubuta, wanda a cikin albarkacinsu muka samu fahimta abin da muka fahimta, kuma aka isa da jama'a wannan amana, al-Imam Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, sai kuma malamin sa Shehu Muhammad dan Ahmad al-Muhalli, sai wanda ya musu hashiya, al-Imam Ahmad Sawi, wanda ya musu hashiya. To wannan su ne cikin Fatiha ta biyu. Fatiha ta uku kuma, wato yan wannan makaranta mai albarka, masu sauraron wannan makaranta a nan cikin wannan gida mai albarka, gidan masarautar Kano, tun daga waɗanda suke zuwa a fara karatun da su, su tawo da ƙafafuwansu, su taka su zo, maza da mata, da wanda suke sauraro wato ta hanyar talabijin ko daga rediyo. To wannan fatiha ta uku tasu ce, da kuma dukkanin buƙace-buƙacenmu da buƙace-buƙacensu a cikin wannan fatiha ta uku, albarkacin Alƙur'ani da wanda kuma aka sauko da wannan Alƙur'ani, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗaya. Kuma a cikin dai fatiha ta uku mun sa ƙasar Sudan, Allah ya gaggauta kawo yayewa daga wannan zubar da jini na yaƙi na basasa da ake a wannan ƙasa, Allah ya tsaye da shi, da Falasɗin da kuma dukkanin ƙasashen musulmi waɗanda suke cikin takura da musiba, wato a cikin wato rashin aminci, Allah ya kai gudunmawa wannan ƙasa, cikin wannan ƙasashe. Kuma wato wannan dai fatiha ta uku mun sa ƙasar mu Najeriya, Allah ya zaune da mu lafiya. Abubuwa da muke ganin su ba yadda ya kamata ba a wannan ƙasa, Allah ya gyara mana su, sauka mana da aminci a cikin wato ƙasar mu, jihohinmu, da kuma dukkanin lokunanmu da unguwanninmu da titunanmu, Allah ka amintar da mu. Da kuma wato jami'an tsaro, tun da aka fara karatun nan, kamar da shekaran mai martaba sarki ya umarci a sa su cikin addu'a, musamman Commissioner of Police Gumel, wanda muke tare shi a yanzu, Allah ya saka musu alhairi baki ɗaya, yadda suka ba da gudunmawa a nasarar wannan taro da wannan amana ta Alkur'ani, Allah ya sa su a cikin amana Alkur'ani baki ɗaya. Kuma daga wanda za mu sa cikin addu'a dai akwai wato Alhaji Gani Umar na Abba, dan wannan makaranta ne, Allah ya karɓe shi, Allah Ubangiji gafarta masa.
Akwai Alhaji Umar Sanda Dan Agundi, Alhaji Umar Dan Agundi, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifin Alhaji Bashir, shi ma za mu sashi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Akwai Abdulsamad Dabo, shi ma yana cikin 'yan wannan makaranta, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifiyar Awwal Wali, ita ma za mu sata cikin wannan addu'a, duka Allah ya gafarta musu. Kuma akwai wanda yake wakiltar mai girma gwamnan jihar Kano, Chief of Staff nasa, Alhaji Wada Shehu Sagadiya, shi muna tare da shi. To Allah Ubangiji, yadda suka girmama wannan makaranta, Allah ya saka musu alkhairi. Wanda dai zo nan lafiya, yadda kowa zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, salati 10 ga annabi. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya taimaki masa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma salli wa sallim mubarak ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa barakatan mustamirra wa umran fi khidmatillahi tawila fi sihhatin wa afiya wa ni'am min Allah dhafiti.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah gafarta laifukanmu, marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Sirikinmu Alhaji Kasim Umar, Allah ya ba shi lafiya. Dukkanin majiyatanmu Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Ma'abota bukatu da su mana wasiya da bukatunsu, maza da mata, yara da manya, na kusa da nesa, Allah ka biya bukatun kowa, kuma Allah ka biya bukatunmu. Wannan karatu Allah ka maimaita mana shi, ka amfani mu da abin da muka faɗa da abin da muke ji, ka sa ya zama kyakkyawan hanzari gare mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun saba duka rana irin wannan ta khatama mukan yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da littafin da Allah ya bashi na Alqur'ani, mu ba da dama bayan abin da muka roƙa, to kuma kowa tsakaninsa da Allah ya faɗa wa Allah bukatunsa ke bantattu muhimmai a cikin zuciyarsa. Sai mu rufa da Fatiha guda uku wanda aka faɗi, waɗanda za a kai wannan fatihohi da mu da su. Allah Ubangiji ya amsa mana abin da aka roƙa. Kowa ya gaya wa Allah bukatunsa tsakaninsa da Ubangiji, albarkacin wannan rana da wannan wata da mai wannan watan da Alƙur'anin da mai Ƙur'anin, Allah ya biya mana.
Amin. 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 Amin.
Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Kafin fatihohi guda uku da za mu yi, mun saba kuma akan nemi addu'a ta albarka ta tabarruki daga mai martaba sarki, to kuma yi mana addu'a, kuma daga nan sai waɗannan fatihohi guda uku.
Amin. Amin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ya maimaita mana, Allah ya amintar da mu,